A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin sayyidina nabiyina wa shafina maulana Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Al'umma annabi, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma za mu ƙara muku bayani akan abin da ya shafi application namu, wanda a ciki mun tattara zaɓuɓɓuka da dama a ciki. Kafin mu shiga, akwai masu mana tambaya cewa sun bincika application ɗin a Play Store ba su gani ba. Eh, lalle ba za su gani a Play Store ba domin ba mu ɗaura shi a Play Store ba. Duk mai so zai shiga Telegram channel namu, akwai wani magana ta WhatsApp, insha Allah za mu tura masa. Kuma akwai ɓata gari da suke sayar da application ɗin, wasu su ce a tura musu 10,000 kafin su tura, wasu 5,000, wasu 3,500, wasu 20,000 ma. To duk wanda ya sayar da wannan application da na ƙirƙira a yanzu, to ban yafe ba, kuma ban yi don na sayar ba, na yi ne kawai don taimakon 'yan uwa almajirai fi sabilillahi, insha Allah ta'ala. To duk mai sayarwa ya sani, duk wanda ya sayar, to ba da yawuna ya sayar ba, kuma ni ban ba shi izinin ya sayar ba. Yawwa, duk wanda ya sani Taskar Asirai Malam ko Dr. Sharif Basiru Tam, wanda ya jima yana bibiya na, to ko tambayansa aka yi ya nake koya halayya, nake koya, nake taimakawa al'umma ɓangaren abin da ya shafi lakani da magunguna daban-daban, to zai yi muku cikakken bayani. To a gurguje yan uwa, kar in cika ku da surutu, kamar yau Juma'a da nake wannan bidiyo, gashi nan da kuke kallo, zan shiga cikin application ɗin nan. Gashi nan shine wannan. Yawwa, sannan zan danna shi haka in shiga. To kamar yadda ake kallo, ga yanda cikin sa yake, na sa zaɓuɓɓuka da yawa a ciki. A bidiyon baya na yi bayanin yadda ake amfani da kowanne. To kafin na yi bayanin wanda na ƙaƙƙara a ciki, zan sake ɗan nunnunawa domin wato 'yan uwa su fahimta da kyau. Na farko dai, a wannan da ake kallo, wato wannan profile ne, mutum zai iya shiga ya ƙirƙiri profile da sauransu. Nan kuma bayanan makarantar mu ne, school na online da muke koyarwa da ya shafi wannan ilimin mukan. Yawwa, sannan wannan ɓangaren abin da ya shafi Musallasul Gazali, za ka cire hatimin Musallasul Gazali a mara rijiya, wannan kuma Musallasul Gazali mai rijiya, sai wannan kuma murabba'i, hatimi murabba'i mai mara rijiya, wannan kuma murabba'i mai rijiya, sai wannan hatimi mukammasi, sai wannan wato musaddisi, sai nan wato hatimi musabba'i, sai nan kuma wato hatimi musammin, wato hatimi na takwas kenan. Yawwa, to har ilau sai kuma wato sai kuma nan da ya shafi mutassa'i mai gida tara kenan, sai nan mu'ashari mai gida 10. Yawwa, sai kuma nan wato hisabin Alƙur'ani mai girma tun daga kan wato Suratul Fatiha zuwa Nasi. Ma'ana Fatiha zai faɗa ma adadin ayoyinta, zaka gani bakwai ne, da kalmominta adadin nawa ne, da harafan suran adadin nawa ne, da kuma wato adadin suran gaba ɗaya a hisabi. A hisabi jumlatul kabir. Hisabil jumlatul kabir zai nuna ma adadin daga suran, kuma surori gaba ɗaya na Alƙur'ani daga kan Fatihatul Kitabi, Bakara, Nisa'i, Ali Imran har zuwa dai Nasi, surori 114 na Alƙur'ani gaba ɗaya, kowanne da adadin ayoyinsa da wato kalmominsa da harafansa da adadin suran gaba ɗaya a hisabi. Yawwa, sai kuma nan calculator ne da ya shafi lissafin adadi, idan zaka lissafa ka fitar da hatimi na adadin kowane aya ko wani adadi da ka cire. Sai kuma nan ɓangaren abin da ya shafi wato jimlatul hisabi abajada, wato nan kamar calculator ne na abajada, in ka sa harafin alif zai rubuta maka adadin sa ɗaya ne, ba zai rubuta ma biyu. Kowane wato sura zai rubuta maka, kowane sura ka sa ko aya ko sunan Allah zai rubuta ma adadin sa. Yawwa, sai kuma nan ɓangare ne da ya shafi website namu na abubuwa da muke saidawa. Sai nan website ya shafi suruka da muke wato sakawa, insha Allah. Sai kuma nan wato binciken lawil hayat da mamat, wanda ya jima a duniyar asrar, kuma bincike ne sahihi ingantacce, shi ma mun saka shi a wajen. To sai mu je kuma na ƙasa. Yawwa, su ne akwai wato abin da ya shafi ramli nan kenan, in za ka yi zuba ramli insha Allah. Sai kuma nan wato tasbihu ismillah, in za ka ɗan yi aura dai na sunayen Allah, kowane sunan Allah da adadinsa, insha Allah ta'ala. A wajen zaka kuma iya wuridi, kana danna kaman carbi ne, insha Allah. Sai kuma nan in za ka fitar da burjinka ko na wani naka ko na 'ya'yanka, ko burjin tsakanin kai da matarka da kai da kuma da kai, kaga wani irin burji ne a wurin nan kuka yi, wani alkhairi ne da sauransu. Sannan nan kuma abin da ya shafi wato ilimul asma'a, wani daga cikin ƙarin da muka yi, ilimul asma'a. Ya ce wato ilimul asma'a ana nufin wato ilimin sanin suna, ma'ana sunanka, shin sunanka da aka sa maka Sunan sa'idi ne ko nahisi, ya dace da kai ne ko bai dace da kai ba. Eh, to wani a nan duka zaka ga hisabin da sauransu, ko sunan ɗanka zaka sa ko wani suna dai da kake so ka bincika ya ingancin sunan yake a ilimin hisabi, to a nan zaka wato duba ka gani. Sai kuma nan abin da ya shafi wato a wannan waje, wannan bincike ne da ya shafi wato binciken yawa yan uwa kamar yadda ake kallo. Shi kuma wato nan a nan bincike ne da ya shafi dacewan su, wato in kana so ka yi mu'amala da mutum sai kake so ka gane tsakanin kai da shi mu'amalan ya zai kasance a hisabi, ko aure mace kake so ka aura kake so ka san to tsakanin hisabin sunanka da nata menene a bayanin a hisabi yake kawo maka istikaran kenan, ko abokin mu'amala ko abokin yau da kullum, ko yaron gida zaka ɗauka, ko harkan dukiya ko harkan kasuwanci, kake so ka bincika ga yaya harkan zai kasance tsakanin kai da shi, to duka nan zaka bincika. Sai kuma nan da ake gani ita kuma ana ce mata wato wannan wani ƙa'ida ne na malaman falaki wanda wato yake bayani akan ilimin wato basdil harafi da basdil adadi da jumlatul adadi, wanda zaka haɗa na buƙata sannan ka wato fitar da bukatanka insha Allah ta'ala. Shi ma yana daga cikin ƙari da muka yi. To bari mu shiga mu fara duba wajen ƙari din. To kamar yadda ake kallo yan uwa, sai ayi haƙuri kuma kalli bidiyon daga farko har ƙarshe saboda a amfani. Bidiyo ne mai amfani. Zamani ne Allah ya kawo mu hanyoyin wato bincike da abubuwa daban-daban da ya shafi asrar, ana sauƙaƙawa kuma akwai sauƙi. To yana da kyau ka a ce ka sani ko ka iya ko kana da shi. Na farko abin da za a yi shine za ka danna wato mun shiga ɓangaren basdil adadi da kuma wato harafai da kalmomi. To shi wannan ya ake aiki, yake aiki da shi, yake aiki. Shi wannan wani ilimi ne mai zaman kanta wanda zaka ƙirƙiri sirri da zaka yi amfani da shi ka biya buƙatun rayuwa. To ya abun yake? Kafin mu shiga, kafin mu yi bayani, zan nuna muku nan da ake kallo ɓangaren canja harshe ne. Yawa, sai nan ne zaka shigar da adadi, sai kuma nan ka danna lissafa, nan kuma wajen gogewa ne. To lissafin harafai da ka rubuta na Arabic, lissafin da harafan za su fito a nan. Sai nan kuma wato lissafin harafan amma a irgen Larabci, misali a ce ahad, isnaini, salasa, arba'a. Sai kuma nan zai fitar maka da lissafin wato harafan a wato irgen irge, wato harafan amma a irge. Misali kamar a ce maka ahad, wato adadin irgen lissafin Arabic kamar ahad. Kun ga ahad, sai ka haɗa adadin ahad, adadin ahad kamar misali Allahu, sai mu ɗau alif na farko sai mu ce ahad. To nawa ne adadin ahad? Zai ba mu 13. Sai mu ɗau lanjaye, lanjaye na Allahu. To yayi sunan shi a irgen Larabci? Sai mu ce salasina. To nawa ne adadin salasina? To zai fitar maka a wajen. Sai mu sake ɗaukar lanjaye na gaba, ya ake kiran shi a Larabci? Salasina. Sai ya rubuta ma adadin. Sai kuma a wato ha'un nan, ha'un nan a Larabci menene wannan nasa sunansa? Za a ce su wato irgensa kamsa. To zai lissafa maka adadin kamsan a nan. Sai wannan boss na hudun nan, shi kuma zai nuna, zai haɗa maka lissafin ne gaba ɗaya ya fitar ma da adadin. To idan ya fitar ma da lissafin, malaman falaki sai suka ce to sai ka buga adadin da 360. 360 nan shine wato darajojin kaukabi su 12. Kowane kaukabi darajansa na ƙarshe, ƙarshen darajansa shine 30. To in ka buga 30 30 sau 12 zai baka 360. To sai ka buga wannan adadin, zai buga ma adadin da ya baka a ƙarshe sau 360. Sai kuma suka ce ka sake bugawa da huɗu. Hudun nan kuma shine adadin nari, hawa'i, ma'i, turabi, wato yanayi da muke da su. Idan ka buga zai fitar ma da adadin a ƙarshe. To wannan adadin shi ake ɗauka wato a yi amfani da shi ɓangaren jalabi. Kuma shi ba wani ba komai ba, in ɓangaren firaƙun, ɓangaren nasara, ko me ana yi da shi. Wannan ilimi ne mai zaman kansa. Amma nan gaba ko in ce duk mai buƙatar shi zai iya mai magana in mai cikakken bayani a WhatsApp ko ya shiga makarantar mu da muke koyarwa, zai fahimta sosai insha Allah ta'ala. To wannan kenan. Yanzu misali bari mu rubuta misali kuɗi, jalabin kuɗi muke so. Sai mu ce jalabul, wato bari mu sa jalabul mal, jalabul mal wa jalabul mal wal rizqu. Wannan misali ina rubuta muku yadda abin yake. Misali haka ne sunan bukatanka, jalabul mal wal rizqu. Sai mu sa wa amwal sari'an, wa amwal Sari wa amwal sari'an. To misali wannan shine, misali wannan shine adadin, wannan shine misali bukatanka, jalabul mal wal rizqu wal amwal sari'an. To in shine, in ka bayan ka gama rubuta haka, to sai ka danna wajen lissafa. To kun ga da na danna jalabul mal wal rizqu wal amwal sari'an, ya fitar min da adadin sa, gashi a rubuce a box na farko. Box na biyu kuma sai ya ɗauki adadin, misali jim, harafin jim a Larabci ga yadda ake kiran shi jimun. To adadin jimun nawa ne? To kun ga adadin ya rubuta mai a gaba, 53 ne adadin jimun. Yawwa, to sai kuma mu zo ɓangaren abin da ya shafi, wato a lamu. Sai mu ce a Larabci ake kiran lamu, yadda ake kiran lamun a Larabci, adadin lamun a Larabci gashi nan 77 ne. Yawwa, sai adadin ba'un a Larabci zai zama adadin hisabi uku ne. Sai adadin, bari dinga samu ku aro domin ku fahimci abin da kyau, don yana son fahimta, sai kuma an yi haƙuri an ga bidiyon har ƙarshe. Misali bari mu fara daga farko. Wannan jim din, a wannan jimin kun ga gasu shi nan da Larabci, sannan ga adadin sa nan ya fitar min a hisabi. Yawwa, sai kuma lamun, lam ɗin nan, ga yanda ake kiransa da Larabci lamun, ga kuma adadin sa nan ya fitar mini. To sai kuma mu dawo ɓangaren, tunda jalabu ne, to sai sauran bako, ga harafin ba, sannan ga yanda ake kiran shi da Larabci ba'un, ba'un nan kuma uku ne. Sai kuma mu dawo ɓangaren, wato tunda muka ce jalabu, jalbu, to daga jalabu sai mai jalabu, akwai alif akwai lanjaye, jalabu mali ko. To amma alif ya ake kiran shi da Larabci? Alifun. Za ku ga nan alif, ga kuma da ake kiran shi da Larabci alifun. Alifun nawa ne adadin shi? Shine 111. To sai kuma mu dawo lanjaye, ga adadin sa, ga yanda ake kiran shi da Larabci, ga adadin sa. To kowanne haka yake bi ya fitar, ya fitar. To idan ya gama gaba ɗaya na abin da na rubuta na buƙata, a ƙarshe za ku ga nan adadin nan ya nuna min a nan, ya nuna min adadin, wato gashi nan a nan, ga adadin nan a nan 2340. Sai kuma mu dawo ɓangaren abin da ya shafi irgen Larabci, shi ma yana so zai fitar da adadin. Misali jimu gashi nan, da Larabci ya ake kiran shi? Shine salasata. Salasata. Salasata kuma nawa ne adadin sa a Larabci? Shine ya fitar min ga adadin sa nan a nan. Sai kuma mu dawo wato lamun nan, a Larabci ake kiran shi salasina, sunan shi salasina. To ina adadin sa? Shi kuma ga adadin sa nan a nan 1091. Sai kuma mu dawo ba'un, ba ɗin nan, ba a Larabci isna, ga kuma adadin isna a nan. Kun ga jalabu ya fita. Sai alif, a Larabci ahad, sannan ga adadin ahad din a nan. Sai kuma lanjaye salasina, ga adadin sa a nan. To haka zai biya irga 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 kowanne dan irga, ga adadin da ya bayar a ƙarshe a nan, ga adadin da ya bayar a ƙarshe a nan 12,817. To sai kuma a nan ya haɗa min adadin basdil adadi da hurufai da kalmomi. Ga nan a hisabin jalbul mali wa rizqu amwali sari'an, gashi na rubuta 937. Sai kuma ƙasan nan basdil harafi gashi nan 2340. Sai nan basdil wato kalmomi 12,000 wato 817. Sai kuma a ƙasa sai mini lissafin ɗin, ga total nan yanda ya kama 16,094. Sai kuma ya lissafa min sau huɗu da kuma sau 360 adadin darajojin kawaki. Sai fitar min da lissafin 23,175,360. To wannan adadin shi ake ɗauka, wannan adadin shi ake ɗauka sai a yi ta'ammali da shi ɓangaren buƙata. Kuma ba wurdi ba kuma ba, kawai zane za ka rubuta tawakkilu ne, tawakkilu hazal adadi dalasimi bi jalabi kaza, tunda jalabi ne, bi jalabi amwali kaza kaza, sai alwaha alwaha ajal sata. Amma duk mai buƙata dai ya shiga makarantar mu da muka faɗa, ko kuma ya tuntuɓe ni, zan mai cikakken bayani yanda ake kowane irin buƙata ana yi da shi, ba tare da sai ka nemo sirri ka yi tabaran ya za ka yi, ko kana ka buƙata ya same ka rasa ya za ka yi ba. Kun ga wannan iyashi ya kai mana minti da yawa, duk da za mu rage mintocin mu dan ƙara gudun abun saboda sauri. To sannan kuma bayan haka akwai canza yare. Kun ga ya koma Arabic, ya koma Larabci. Kun ga ya koma Larabci ko komai. Sannan nan Turanci in ba ka jin Hausa, sannan nan Faransa ne, masu jin Faransai, duk gashi nan kowa zai fahimta. Yawwa, to bari mu fita, sai kuma mu shiga ɓangaren hisabi, hisabin suna. Ku shi ma kun ga yanda yake, wato ana iya canza yare, kun gani ana iya canza yare, ga Faransa nan. To bari mu dawo Hausa, sai mu ce mu rubuta misali, bari rubuta suna da sunan wani, Basiru suna na kenan. Sai kuma nan in saka Misali da wa nake so in bincika, nake so mu'amala da shi. Misali sai saka Rabi'u, Rabi'u. To wannan idan na saka, ina so in istiyara tsakanin sunan da nashi, in muka haɗa mu'amala ko ya tsakanin ta'ammali tsakanin da shi akwai ci gaba ko ci baya ne. Sai in dan nan wajen da aka rubuta lissafa sai in taɓa. To in na taɓa, ga amsan da ya bani a ƙasa, ga amsan nan da ya bani a ƙasa. Na farko gashi nan adadin sunana da sunan shi, abin da ya rage in aka yi hisabin biyar ne. To ga amsan biyar ɗin nan da ya bani shine ƙauna da wadata, akwai soyayya, a samun wadata, 'ya'ya masu albarka, a rabuwa, wato rabuwa na iya, wato idan misali mace ne kenan, idan misali mace ne kamar ce Rabi'a, to wannan amsan da ya bayar kamar misali a ce Rabi'atu, rabuwa na iya kasancewa ta har abada, wato ba za babu rabuwa, rayuwar zai iya kasancewa na har abada, sai mutuwa kenan a rabu, mutuwa ne za ta kashe in misali tsakanin mace da namiji kai kuma kowa ya zai iya. Sannan lura da nan ni da na kirkiri wannan ijtihadi da ni ga hada yanda nake buƙata, bana bukatan sisi. Duk wanda yayi bincike da shi, wato ya karanta min Salatul Fati, ya karanta min Fatiha kafa bakwai, Salatul Fati bakwai, Ayatul Kursi ɗaya, Falaki ɗaya, Nasi ɗaya, hadiya zuwa gare ni. Abinda kawai nake buƙata kenan. Yawwa, to bari mu fita, sai kuma mu zo nan ɓangaren wato ilimi, shi ma akwai gun canja yare, ba sai mun yi ta nuna ba. A ɓangaren ilimin asma'a domin gane sunanka, misali a nan zan saka sunana, har zan saka sunana, misali zan saka, bari in yi misali da sunan wani karace iya sunana ne, bari in saka misali Rabi'u, Rabi'u ko sai misali nan da sunan uwa, misali nake yi fa. Yawwa, haka. To sai kuma nan mutum sai ya sa date na aihuwansa. Wannan ba da binciken ba zai yi ba, sai dole mutum ya san date of birth nashi. Yawwa, sai mutum ya gani. Misali zan saka, misali kawai zan yi kawai mu ce 12, 12 ga watan 12, 12 ga watan 12, 1988 misali, sai ka danna ƙididdiga. To ga yanda zai ma bayanin lissafin harfan nan, zai ma dawo da in ka canza yare kowanne za ka gani gashi nan. A nan ya rubuta harafan daban-daban, sai date of birth din gashi nan ya rubuta, ga kuma inda ya ciccire sifilai sifilai da sauran dai jimillan. A ƙarshe zai ce ma jimillan lambobin 34 ya rage. To sai a rage wato 28, adadin manazil alƙamar 28. Idan aka cire 28, abin da ya rage huɗu ne, in shida ne. To sai a ce me ga amsan na a ƙasa: dacewa sosai, abubuwa za su buɗewa da sauƙi, za su na buɗewa da sauƙi. Yawwa, za su na buɗewa da sauƙi. To haka zai baka amsan sunan, kaga ya dace da wanda in misali sunan daidai ne. Ga kuma wajen canja yare. Sai mu fita a wannan ma, sai mu koma ɓangaren burjai. Ga nan ɓangaren burjai, za mu yi abin da sauri sauri. Ɓangaren burjai misali a nan sai ka sa wannan, duk misalai nake, a ce sunan mutum wato Kamisu, sunan mahaifiyansa a ce misali Maryam. To sai ka danna wurin da aka rubuta danna sakamako, ya ka danna. To ka danna, ga adadin zai lissafa ma jimillan abajadan 1000 ya kama sunan da na mahaifiya. To idan aka cire 12, ragowar huɗu ne. To huɗu kuma burjin menene? Sai sa burjin Asad, da Turanci Cancer, da Larabci Sultan. Afuwa, a burjin Sultan da burji na huɗu al Saratan. To haka zai maka bayani. Sannan ga gun canja yare. Sai kuma mu je ina? Sai mu je ɓangaren ramli. Ɓangaren ramli, in kai umma hatun kasan ka guda huɗu, misali na farko a Rahika ne, sai ka danna. Na biyu a ce wato Humra ne, na uku a ce Bayada ne, na huɗu a ce Inkis ne. Kaga ya zuba ma kasan ka, sai kai hukunci. Sai mu je ɓangaren wato abin da ya shafi wato lawil hayat da mamat. Shi ma gashi nan, shi bincike lawil hayat da mamat shi ma na gaban bayanin shi. Kun ga yanda hatiman lawil hayat yake. Wannan hatimi na wato ƙasa, a wannan hatimi na ƙasa, wato wannan shine lauhul hayat, wannan kuma lauhul mamat. Yawwa, shine lauhul mamat. To sai mu yi bincike. Misali muna so mu ga mutum zai sa sunan shi da mahaifiya. Misali a nan muna so mu ga shin yau, misali mu sa suna yau, yau bari mu saka wani suna me ka san sunan mahaifiya da sauransu, amma kai zaka iya. Yau Uzai, yau Uzairu, a yau Uzairu misali. Ga niyan nan, zaka iya niyya akan komai, amsa biyu ke bayarwa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Wannan na sa kaɗan daga ciki, za ku ga suna nan mara lafiya, wanda ya ɓace da sauransu. To misali Uzairu, sai mu sa a Hauwa misali, a ce haka ne sunan mahaifiyansa. Sai kuma nan yau wani rana, Yau ranar Juma'a, mun zaɓi rana. Sai nan a shekaran 20, a shekara na wato hijiriya. Sai nan kwana, misali kwanan wata na hijiriya nawa ne? Misali mu saka yau 19 ne. Sai kuma ana ƙara 20. Yauwa, za ka ƙara adadi 20, sai ka danna gunda ka ce yi lissafi. To in ka danna zai lissafa maka jimillan adadin gaba ɗaya 1906. To idan aka cire 30 30 a cikin adadin na ragowar zai rage 16. To ga sai aka sai rubuta ma hukunci lauhul mamat, mutuwa, ma'ana yau Uzairu ba zai samu kuɗi ba. Yauwa, in misali komai nashi da dai na saka, to haka abun yake. Kun ga namba 16 a lauhul mamat yake. Eh, kun ga gashi nan a wannan ɓangaren. To haka wannan yake. Sai kuma mu je wato abin da ya shafi abajada. Ga nan abajada, misali ka rubuta sunanka, misali suna na Basiru. Kun ga adadin nan kuma ya rubuta min kowane harafi da adadinsa. To haka yake. Sai kuma mu je nan tasbihin, na taɓa nuna amma zan sake nunawa. Misali adadin, misali tasbihin suna Allah za ka yi kafa 66, Allahu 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 Allahu, kai ta danna kana faɗa har in ka je ƙarshe to zai tsaya, kuma za ka iya gogewa. Sai kuma ka sake zaɓen suna na biyu, gashi nan Ar-Rahmanu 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 Ar-Rahmanu, in ya je ƙarshe shi ma zai tsaya, kuma za ka iya gogewa, ya kasa suna har zuwa dai ƙarshen sunayen Allah. To sai kuma wato nan abin da ya shafi kamar yadda muka faɗa, a website namu ne wanda mutum zai samu suruka daban-daban da muke sawa a wajen insha Allah ta'ala. Gashi nan kuma kun ga nan mutum zai iya fitar da hatimi da PDF ma ya duka nan. To bari mu fita, sai kuma mu je abin da ya shafi nan, shi ma website namu ne da ya shafi kayayyaki da muke saidawa da sauransu. Zobuna ne, wasu labarai ne, wasu turaruka ne, duka mutum zai samu a wajen. Sai mu fita a wurin, sai kuma mu koma wato nan calculator ne kamar yadda muka faɗa, normal calculator ne. In baka so kai minimizing kana wani abu da ciki, zaka iya misali ka danna kamar haka sau kaza ko sau 88, in ka danna ga wannan ya ga adadin ya baka, kuma zai ma saving na adadin a ƙasa. Mu fita shi ma, sai mu koma wannan hatimai ne, mun yi bayanin su yanda ake sa adadi da sauransu, kuma a yi hukunci. Misali adadin ka 8,000 ne, sai ka zo ka danna insha, kun ga ya fitar ma da hatimin wato mashari. Ga wannan kuma zaka iya gogewa. Yawwa, to duka hatiman haka suke. To a nan za mu dakata yan uwa, sai a yi sharing da liking. Kuma duk mai son application kamar yadda muka faɗa mana magana a WhatsApp ko shiga Telegram channel namu, zai samu insha Allah ta'ala. Kuma yan uwa kada manta abubuwa da muke sayarwa da kan zobuna ingantattu na jalabai da dafa'ai da ifdali da kuma sabulun jalf wanda ya yi kaurin suna, wanda yana aiki ta in ta wato bukatu daban-daban, misali warware sihiri, warware kambun baka, warware kulumboto, warware matsalolin rayuwa, warware cuta da ya shafi sihiri, warware sherin mayu, sherin iska, duk wani kaidin maki ko wani abu abun da ya shafi sihiri, sabulun yana warwarewa. Kuma ana samun turaruka ingantattu a wajenmu na ayyukan almajirai daga ƙanana har manya, kuma duk da mutum yake ya sai kaya a wajenmu muna aika masa. Kuma yan wasa ne, wannan application da muke kawo muku wallahi muna kawo ne domin sauƙaƙa wasu al'amurori da ya shafi bincike ko fidda hatimi ko wasu abubuwa masu wahala. To a nan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.